بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، محمد بن عبد الله الأمين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين وأزواجه أمهات المؤمنين وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ‘Yan uwa musulmi, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ga mu da ikon Allah cikin darasi na 19 a yau 19 ga watan Ramadan, shekara 1443 bayan hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, 20 ga watan 4 na shekara ta 2022 miladiya, daga nan masallacin jami'ar ATBU da ke nan birnin Bauchi. Muna karatu a cikin Suratul Bakara, kuma wannan mun yi karatu zuwa aya ta 24 ko? Yau za mu yi karatu a cikin aya ta 25 in Allah ya so. Na muku sallama? To bismillah, karanta mana aya ta 25.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار.
Na'am.
كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها.
Na'am.
ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون.
Allah ya maka albarka. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wa bashiril ladina amanu, kuma ka yi bishara ga waɗanda suka yi imani, wa amilu salihat, kuma suka aikata ayyuka nagari, anna lahum jannat, cewa suna da waɗansu aljannatai, tajri min tahtiha al-anhar, waɗanda ƙoramu suke gudana a ƙarƙashinsu. Kullama ruziqu minha min thamaratin rizqan, yayin da duk aka azurta su da wani abu na kayan marmari ko ‘ya'yan itatuwa a cikin aljannar, qalu hadha alladhi ruziqna min qabl, sai su ce wannan shine wanda aka azurta mu da shi a baya. Wa utu bihi mutashabiha, an zo musu da shi ne a matsayin mai kama da juna. Walahum fiha azwajun mutahhara, kuma a cikin aljannan nan suna da waɗansu mata ko abokan zama tsarkaka. Wa hum fiha khalidun, kuma su masu dawwama ne a cikinta. Wannan aya kun dai ji abin da ta ce. Allah ya ce ka yi albishir, ka bayar da labari mai daɗi, ka gaya musu abin da zai faranta musu rai. Suwa? Waɗancan na kategorin farkon nan da aka fara, waɗanda suka yi imani, imani na gaskiya. Ku rinka bin Alƙur'ani a jere a jere kamar yadda Allah ya jera shi. Jiya ne muka karanta ayar da Allah ya fara yin kira ga mutane gaba ɗaya akan a bauta masa, ya kuma yi hani akan kar a masa shirka. U'budu rabbakum fala taj'alu lillahi andadan. Sannan yayi gargaɗi akan wuta, fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijara. To haka ɗabi'ar Alƙur'ani take, a yi albishir kuma a yi gargaɗi, a kwaɗaitar kuma a razanar, a tsoratar, sannan kuma wato a faɗi abin da zai faranta rai. Da Allah ya faɗi kafirai sai ya faɗi makomarsu.
Da Allah ya faɗi muminai kuma a nan sai yake faɗar makomansu. Ya ce ai musu albishir da suka kasance a cikin ɓangare na farkon nan, kuma abin da aka faɗa a ayar baya ta jiya ta cewa Allah ya yi kira, ya yi shela akan a bauta masa kuma kar a haɗa shi da kowa a cikin bauta. To sai Allah ya ce duk wanda ya haka ba kyauta ya yi ba. Allah ce a masa albishir, a daɗaɗa masa rai, a faranta masa zuciya, akwai abin da ke jiransa, anna lahum jannat. A gaya musu cewa suna da waɗansu aljannatai. Wa bashir daga albishara ne. Albishara kuma ma'anarta, kamar yadda Ibnul Jauzi ya faɗa cikin tafsirinsa Zadul Masir, ya ce shine awwalu khabarin yaridu alal insan. Duk labarin da shine farkon abin da ka ji akan wani al'amari, ko mai daɗi ko marar daɗi, shi ya fara wato keta maka ƙwaƙwalwa, ka ji an ce labari kaza, wannan shine ma'anar albishara. Me yasa aka kira labari sabo da ake ce breaking news da suna bishara? Shine li'anna al-khabara yu'athiru 'ala al-bashara, saboda ana gaya wa mutum sai yayi tasiri, ya nuna a fuskarsa, sai ka gani a fatar jikinsa. Fa idza kana al-khabaru mimma ya'ti bi khair athara dhalika ala basharatihi bima yusirruhu, wa idza kana al-bisharatu bi shar atharat dhalika ala basharatihi bil gham. Idan labari ne wanda yake da daɗi, sai ka ga fatar mutum ta nuna, ka ga haskensa ya canza, ka ga fuskarsa ta nuna alamar yana cikin farin ciki. An ce labarin zuciya a tambayi fuska, shine ma'anar bishara. Idan mummunan labari ne, kana ganin fuskarsa zaka gane. Idan yana cikin damuwa haka zaka ga ya yankwane. To alamar yadda fatarsa ta nuna ta karɓi labarin kafin gangan jikinsa ya yi wani abu ko harshensa ya faɗa, wannan shi yasa aka ce albishara. To Allah ce wa bashir, ka yi bishara. To bishara tana zuwa da alheri, tana zuwa da kishiyar alheri. A alheri ne tafi yawa. Allah ya nuna yadda take zuwa akan a maka albishir akan abin da ya shafi duniya. Wa imra'atuhu qa'imatun fa dhahikat fa basharnaha bi Ishaq wa min wara'i Ishaq Yaqub. Ya Zakariya inna nubashshiruka bi ghulam ismuhu Yahya. An fahimta ko? Idh qalatil mala'ikatu ya Maryamu inna Allaha yubashshiruki bi kalima. Wannan kaga bishara ce akan abin da ya shafi al'amarin duniya, albishir akan aure, albishir akan haihuwa da sauransu. Ana samun kuma albishir akan abin da ya shafi addini. Inna hadha alquran yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru almu'minin alladhina ya'maluna salihat anna lahum ajran kabira. Yana kuma zuwa da albishir din bayan an mutu, kamar wannan ayar wa bashiril ladhina amanu wa amilus salihat anna lahum jannat. Kai albishir wa waɗanda suka yi imani suka aikata ayyuka masu kyau cewa suna da aljannatai da suke jiransu. Wannan shine bishara. Akwai kuma bishara mummuna, a zo maka da breaking news akan mummunan abin da zai same ka sakamakon mummunan abin da ka yi. Alƙur'ani an yi wa kafirai wa bashirin ladina kafaru bi azabin alim. An yi wa munafikai bashiril munafiqina bi anna lahum azaban alima. An yi kuma wa masu sabo ko da masu imani ne, walladhina yaknizuna adh-dhahaba wal fidda wala yunfiqunaha fi sabilillah fabashshirhum bi azabin alim. Waɗanda suke kin ba da zakka a yi musu bishara da azaba mai raɗaɗi. Kaga bishara ba sai akan abu mai daɗi ba, to amma ya fi zuwa akan kyakkyawan labari. To irin wannan ne Allah ya ce a yi mana albishir.
Idan muka yi imani kuma muka aikata aiki nagari, to ba zai tafi haka kawai ba. Allah yana da tukuici. Wannan tukuici shine ya tanadar musu da jannat, aljannatai kenan. Jannat jam'i ne na janna, wani wuri ne can da Allah ya ajiye a sama. Wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun. Daga sama arzikinku ke zuwa, kuma a sama abin da aka muku alkawarin nan yake. Ina kenan? Aljanna. Inda Sidratil Muntaha, indaha jannatul ma'wa. A can take wajen Sidratul Muntaha. In ka kai wurin ka kure, to a can aljanna take, a can kololuwa. Wani wuri ne da Allah ya ajiye na tukuici ga waɗanda suka yi aiki nagari. Wani wuri ne da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya je ya leƙa ya gani. Duk iya magana da fasaha irin ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ba zai iya gaya mana haƙiƙanin me a cikin aljanna ba. Sai ya ce da mu kawai, fiha ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Yace a cikinta akwai abin da ido bai taba gani ba. In dai ido ne wannan gululun bai taba gani ba, sai in Allah ya kai shi ya gani, ido na ɗan adam. Kuma duk abin da ka taba gani mai kyau, to sai dai su yi daidai da na aljanna wajen sunansu, suna da kyau. Shi kenan, kana wuce suna, in dai a zahiri ne, to an tashi daga wurin. Wala udhunun sami'at, ba wani kunne da ya taba jin abin da zai iya kwatantawa da aljanna. Wala khatara ala qalbi bashar, ba ma kunne ba, ba ido ba, zuciya ma ba wani abin da ta taba tunawa da za ta iya kwatantawa ko ta hararo yaya aljanna take. Fala ta'lamu nafsin ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jaza'an bima kanu ya'malu. To Allah ya ajiye ta, sai Allah ya ƙawata ta, shi da kansa ya mata kirari, ya kururuta al'amarinta. Wannan duniyar da duk abin da ke cikinta na ƙawa, ka dubi yadda duniyar nan, in ka ga wurin da ake alatu, ka ga wurin da ake cin dana sha, za ka ce ina ma, ina ma. Amma duk abin da yake cikin duniyar nan, Allah ya ce bai kai fiffuken sauro ba a wurinsa. Amma aljanna kan ya koɗa ta, ya ce wa idza ra'aita thamma, inda zaka leƙa can ka ga me a ciki, ra'aita na'iman, zaka ga gidan hutu, wa mulkan kabira, kuma zaka ga inda ake mulki na kasaita. To duk abin da Allah ya kururuta shi haka, to ka san abun babba ne. Don haka Allah ya yi babbar ajiya, shi yasa ya ce wa bashir, ka yi albishir. Allah ka sa hadda mu a cikin wannan bishara. Wa bashirin ladina amanu wa amilu salihat anna lahum jannat. Aljannat jam'i ne na aljanna. An kira ta da suna aljanna li'annaha masturatun bi ashjariha, saboda lulluɓe take da bishiyoyi, ba ka iya ganin menene a ciki sai ka shiga. To duk abin da yake ɓoye shine da Larabci ake ce masa janna. Wa minhu summiya aljinnu jinnan li'annahum masturuna an a'yunin nas. Shi yasa ake kiran aljanu aljanu, saboda sun ɓuya ba a ganin su. Innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum. Shi yasa kuma ake kiran ɗan tayi da yake cikin cikin uwarsa kafin a haife shi, ake ce aljanin, saboda yana ɓoye ba wanda yake gani. Ko uwar ma jin motsi take amma ba ta gani. Shi yasa ake kiran garkuwa da mutum ke sawa ya kare in ana yaƙi aljunna, saboda yana ɓoye ka kar a ganka ko kuma kar makami ya same ka. Shi yasa ake kiran duhun dare da falamma janna alaihi lailu, bi ma'ana idan dare ya lulluɓe yayi duhu ba a ganin mutane. To shi yasa aljanna tana ɓoye ne, sai wanda ya je zai gani. Allah ka sa mu je mu gani. Shi yasa Allah ya ce anna lahum jannat, kuma Allah ya ce anna, tabbas duk wanda yayi amanu wa amilu salihat, wallahi sai ya shiga aljanna. Allah baya yin alkawari ya fasa. Duk wanda yayi aiki mai kyau bayan yayi imani, to tabbas sai ya shiga aljanna. Wa'dallahi haqqan, Allah ya ce alkawarin Allah ne na gaskiya. La yukhlifu Allahu wa'da, Allah baya taba saba alkawari.
Wannan aljannatai Allah ya ce tajri min tahtihal anhar, ƙoramu suna gudana a ƙarƙashinsu. Ma'anansu tajri min tahti ashjariha wa ghurafiha, ƙarƙashin itatuwa da ƙarƙashin gine-gine na aljanna ƙoramu suke gudana. Waɗansu irin ƙoramu ne? Kai dai Allah ya ce ƙoramu, amma ba irin yadda suke a duniya yadda kake ganin ƙorama ba ne. Shin ramuka ne aka yi irin yadda kake ganin ƙorama ta ruwa? A'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce anharul jannati laysat fi ukhdud, ƙoramun cikin aljanna ba a cikin rami suke tafiya ba. To ya suke? Yana nufi piping ne aka yi ta ko ta ina, aka yi wayarin ta ko ta ina. Wayarin kuma ai ba anhar ba ne. Kai abin da sai ka je ka gani. Allah ya ce a ƙarƙashin gine-ginen shine ƙoramu. To ana gina gini akan ƙorama ne? Amma haka Allah ya ce lakin alladhina taqaw rabbahum lahum ghurafun min fawqiha ghurafun mabniyatun tajri min tahtiha al-anhar. Gini saman gini, bene saman bene, hawa saman hawa, amma kuma ga ƙoramu a ƙarƙashin su suna gudana. Wa'da Allah la yukhlifu Allahu al-mi'ad. To Allah ya ce anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar kullama ruziqu minha min thamara, yayin da duk aka azurta su da wani abu na kayan marmari a cikin aljanna, wani abu na 'ya'yan itatuwa, kalu, sai ka ji 'yan aljanna suna cewa hadha alladhi ruziqna min qabl, wannan shine wanda aka ba mu da, wannan shine wanda aka ba mu ɗazu, wannan shine wanda aka ba mu a baya. Wa utu bihi mutashabiha, Allah ya ce an zo musu da shi ne yana kama da wancan, amma ba shi ba ne. Su za su ce shi ne, sai an ba su sai su ga ashe ba shi ba ne. Ma'anar wannan ko dai ya zama za su ce hadha alladhi ruziqna min qablu fi dunya, in aka ka musu kayan marmari, me ka fi sha'awa na cikin kayan marmari? Ba da misali, kai apple kake so? Kai fa ayaba kake so? Kai fa kankana kake so? Inabi kake so? To idan aka baka inabi ko aka baka kankana ko aka baka wacece da kace, ana kawowa sai ka ce ah, ga ayaba irin ta duniya, hadha alladhi rizqna min qabl. Sai Allah ce wa utu bihi mutashabiha, sai aka zo mushi da shi yana kama da shi a wajen suna, kana gani zaka sai da aka ce ayaba ne, amma kuma wato mutashabihun fil ismi amma mukhtalifun fil ta'am. Kana ɗanɗanawa sai ka je a wannan ba irin ayabar da na sani ba, kamar ayaba amma ashe ba irin ayabar da na sani ba ne. Shine Allah ce wa utu bihi mutashabiha, sai an baka sai ga yana kama da shi amma ba shi ba ne. Ba a ce wa utu bi mithlihi ba, a'a, wa utu bihi mutashabiha, yana kama da shi. Kama da wane kuwa? Fatawa ne. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ko kuma ya zama ma'ana ta biyu ita ce hadha alladhi ruziqna min qablu fil janna, ɗazu aka ka mana lemo, kuma gashi ka mana lemo, mala'iku da za su kama ka a ce ga ɗan wannan ka taɓa, ko yaran cikin aljanna da suka ci kwalliya wanda in ka gansu wildanun mukhalladun, idan ka gansu ka amsalin lu'lu'il maknun, kai ka ce fa wato lu'lu'u ne yake kyalli. Idza ra'aitahum hasibtahum lu'lu'an mansura, in kaga waɗannan yaran suna yawo a cikin aljanna, ka san duk inda ake biki in ba ƙananan yara baka jin daɗi. Kuma yaran aka musu kwalliya ka lura da kyau, ko shugaban ƙasa ko wani babba idan ya zo sai a kawo ɗan ƙaramin yaro ko yar ƙaramin yarinya an mata kwalliya ta zo ta bashi fulawa, saboda ƴan ƙananan yara suna ba da sha'awa. To Allah ce haka suke a cikin aljanna, suna ta yawo suna ta wata yawa a ciki, amma ba sa barna, ba sa bata ruwa. Waɗannan yara idan suka kawo maka abu kana ɗakawa wa utuhi bihi mutashabiha, sai ka ce hadal ladhi, ba ɗazu ka mun lemo ba, sai ce a'a taɓa ka ji wannan oga. Kana taɓawa sai ka ji shine a wajen suna, shine a wajen shakali cewa lemo ne, amma kuma ba irin lemon da ɗazu ka sha ba ne.
Zaka iya ka sha, ka sake sha, ka sake sha, ka sake sha, amma duk wanda ka sha, wa utu bihi mutashabiha, yana kama da wancan ne amma ba irin wancan ba. Yana kama da shi a suna, yana kama da shi a launi, amma a ɗanɗano kuma sai ka ji wani abin ne daban. Yau a nan duniya ma aka maka lemo kala kala, ballantana a aljanna. A nan duniya lemo iri ɗaya ka sani, to ballantana a aljanna. Ko kuma ya zama ma'anar hadha alladhi ruziqna min qabl, wani lokaci mutum zai ji sha'awar ba sai an kawo masa ba, shine zai cira da kansa ya sha. Shine wajanal jannataini dan, shine qutufuha daniya. Idan kana so ka sa hannunka ka tsinka, ka dan tashi kana watayawa a cikin lambu, ai kai ma kana so kai ma ka cire fresh, ba sai an matse an kawo maka ba, sai ka sa hannunka ka cire. To idan ka cire, kana cirewa sai wani ya sake fitowa a wurin. To in ka ɗauki wannan kai, sai ka ga wani kuma wa utu bihi mutashabiha, sai ka ce ga wani, in ka sha wannan ya ce bari in gwada wancan, in ka je ka ji shi kuma daban, bari in gwada wannan. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ciki baya cika. Haka yan aljanna, idan mutum yana so ya sha kalan lemo, misali yau ranar lemo ne, sai ka sha nau'i daban-daban, kala 100, kala 1000, kala miliyan nawa ne ƙarshen kirge, kai ta sha. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce cikin su baya cika, ballantana ka ji to ai yanzu ya hau mun kai. Wa utu bihi mutashabiha, sai ai ta kama ka irinsa har sai ka ji ka ce ni yanzu ya ishe ni haka, amma ba wai ka koshi irin ya gimshe ka ba. A'a, kayan aljanna yana da bambanci da shan abin duniya. Idan ka sha abu mai daɗi, kana jin daɗin ne lokacin da kake cikin sha. Kana gama shanyewa, daɗin ya ƙare, sai dai ka ji kana jin marmari ka ƙara, amma ciki ba zai karɓa ba. Kuma idan ya riga ya shiga ciki, to da kai da ka sha mai daɗi, da wanda ya sha marar daɗi, da wanda ya sha mai tsami, da wanda ya sha mai ɗaci, da wanda ya sha mai zaƙi, da wanda ya sha mai bauri, dukan ku ya kuke ji a cikin ciki? Akwai bambancin zaƙi a cikin ciki? Duk babu iri ɗaya. Amma a cikin aljanna, kullama ruziqu minha min thamaratin rizqan qalu hadha alladhi ruziqna min qablu wa utu bihi mutashabiha. Allah ce ana ta ka musu shi iri iri, ana ta maimaita kawowa, kuma yana ta sha. Amma in ya sha yanzu, yana ci gaba da jin daɗin na farkon. In ya sha na biyun, bai hana jin daɗin na farkon har yanzu yana nan ba. In ya sha na 100, bai hana na ɗaya, biyu, uku har zuwa 100n, dukkansu yana jin su a lokaci ɗaya. Kwakwalwa za ta iya baka wannan? Fiha ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Yasa Allah ya ce a mana albishir. Wannan bai kai albishir ba? Allah ya ce wa utu bihi mutashabiha, an zo musu da shi yana kama, yana kama a wajen suna in ka kwatanta shi da na duniya, amma ya bambanta a wajen ɗanɗano. Ko yana kama da wanda suka sha ɗazu, amma ya bambanta a wajen yanayinsa. Ko kuma yana kama wato da wanda suka sha ɗazu, iri ɗaya ne a wajen quality da jauda. A nan duniya za ka sha iri ɗaya ka ji wannan bai gama maka ba ne, shi yasa ka sha ɗayan. Shi a aljanna wannan yana kama da wancan a wajen quality ne, shine ma'anan wato wa utu bihi mutashabihan ma'a annahu sawa fi shakl wal lawn, lakinnahu yawa wato mutashabihan fil jauda li'annahu laysa fil jannati shay'un radi. Ba wani abu a cikin aljanna mara kyau. Kaga a nan duniya idan ka sha wannan ka sha wance, ka ce ba za ka sake shan irin wancan ba, ashe da an maka wayo aka baka. Amma a na aljanna in ka sha wannan ka sake shan wancan ka sake shan wannan, kowanne zaka ji ya bambanta kuma kowanne ya maka. Walahum fiha azwajun mutahhara. Walahum fiha azwajun mutahhara. Allah ce kuma a cikin aljanna akwai abokan zama tsarkaka. Azwajun jam'i ne na azzauj. Azzauj kuma shine duk abin da za a yi pair, a yi wannan sai a yi wani irinsa, shine azzauj. Ko a yi mace sai a yi namiji, ko a yi namiji sai a yi mace, duk wannan kilahuma zauj lil akhar, kowane ɗayan pair ne wa ɗayan. Don haka in ka ji an ce zauj, to ko dai namiji ko mace duk zauji ne, ɗayan shi ma zauj. Wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tadhakkarun. In an ce zawjayn ana nufi maza biyu?
Ana nufin mata biyu, ana nufin wa? Mace da namiji. To wane ne zaujainin? Kai ne, ita ce, dukan ku biyu. Don haka azwaj yana nufi abokan zama. Mutahhara, tsarkaka. Ita matar mai tsarki, kai mamijin mai tsarki. Kowa yana son mace mai tsarki, amma kai ma ai ba dole ka zama mai tsarki ba. To kowa a aljanna mai tsarki ne. Walahum fiha azwajun mutahhara. Kuma al-Imam Zajjaj, ɗaya daga cikin malaman larabci, ce mutahhara ablagu min tahira. Allah bai ce walahum fiha azwajun tahirat, shi ma tahirat ai mai tsarki ce, amma sai Allah ce mutahhara, tsarkaka, waɗanda tsarkin ba su suke yi ba, already a tsarkake dama aka halicce su. Shine suka ce mutahharatun fil khalqi wal khuluqi, tsarkaka ne a wajen ɗabi'a, tsarkaka ne a wajen halitta, tsarkaka ne a wajen halitta ta fuskar duk wani abin da ke samun abin halitta na ƙazanta baya samun su. Ba fitsari, ba bayan gida, ba yawu, ba majina, ba haila, ba wacece, ba ƙazanta, ko datti ya taɓa ta ba zai zauna ba, ballantana dama ba dattin a aljanna. Shine ma'anan mutahhara fil khalqi. Sannan mutahharatun fil khuluq, tsarkaka ne a wajen ɗabi'u. Ba ta hasada, ba ta ƙyashi, ba ta kishi, ba ta gaba, ba ta bakar magana, ba ta mummunan kallo, ba ta harara, ba ta fushi, ba ta duk abin da ka san mutum zai yi a ce kai wani bai kyauta ba, ba sa yi. Sannan ba ta kallon kowa sai kai. Fihinna qasiratu tarf, masu takaita gani, in ta daka maka kallo ba za ta sake daga idonta daga kanka ba sai lokacin da baka nan. Kuma ba ta taba ganin wani ɗa namiji ba sai ran da ka shigo. Shine ma'anan mutahhara, tsarkaka a wajen ɗabi'a. Ya kuna jin daɗin tafsirin nan. Walahum fiha azwajun mutahhara, a ciki kuma akwai abokan zama tsarkaka. Wa hum fiha khalidun. Su waye hum ɗin nan? Alladhina amanu wa amilu salihat. Su yan aljanna ɗin nan, fiha, a cikin aljanna, khalidun, masu dawwama ne. Bi ma'ana baquna fiha, da'imuna fiha, lan qita'a wala fina, lan qita'a wala fana, ba karewa, ba yankewa, la maqtu'atin wala mamnu'a. Ba wani abun da zaka fara a ce ka tsaya, kuma ba abun da zaka yi a ce ka daina. Ko me kake so ka yi abun da ka ga dama, kuma haka zaka yi ta zama a ciki, ba za ka fita ba. Allah ka ba mu aljanna. Wannan aya da muka ji Allah Maɗaukakin sarki ya ce ai mana albishir, to aya akwai fa'idoji. Fa'ida ta farko ita ce da Allah ya buɗe da wabashir akan aljanna, to yana da kyau mutum ya koyi yadda zai rinka yin bishara. Wannan aya ta nuna maka duk wani abin da zai faranta wa musulmi rai, wa bashirin ladina amanu, ka zama mai yawan bishara wa muminai, ka zama mai yawan gaya wa muminai abin da zai musu daɗi, ka zama mai yawan gaya wa muminai abin da zai faranta musu rai. Wannan ita ce abin da muka koya daga Allah. Wa bashirin ladina amanu, masu imani ka rinka musu albishir. Duk wanda ka san da cewa mai imani ne, abokinka ne, ɗanka ne, ‘yarka ce, matarka ce, mijinki ne, iyayenka ne, waɗanda za ka musu nasiha ne, abokan kasuwanci ne, abokan sana'a, abokan makaranta, ka rinka gaya musu magana mai kyau. Alkalimatu tayyibatu sadaqa. Duk abin da zai yi tasiri a zuciyar mutum ya ji daɗi, to wa bashirin ladina amanu, ka rinka yawan albishir wa muminai. Ina fata mun fahimta. Abin da zai iya sa ka faɗa wa mutum abin da zai ɓata masa rai, sai abin da ya zama dole. Shi yasa mai ahlar ya ce wa takhwifuhu fi ghairi haqqin shar'i, bai halatta ba ka rinka faɗan abin da zai tsoratar da mutum sai abin da ya zama dole. Wa bashirin ladina amanu, duk masu imani ka rinka musu albishir.
Fa'ida ta gaba ita ce aljanna zuwa mu taɓa ganin ta ba, kuma an dai ɗan gaya mana wani abu ne akan ta, sai ka je ka gani. Aljanna za ta zo mutum da surprise ne. Shi yasa malamai suka ce duk abin da zai zama idan mai kyau ne, kai wa mutum surprise yana da kyau. Surprise ta hanyar alheri. Allah ya ce ku yi wa, ka yi wa muminai da suka yi imani suka aikata aiki na gari albishir cewa za su samu aljanna. Sai dan faɗi wani abu akan aljanna. Yanzu in ka shiga aljanna zai sa ka ce ka na gane wurin yadda Allah ya faɗa gashi haka ne. A'a, an maka kwatance dai. Duk abin da aka yi maka kwatance in ka je haka zaka ga yadda aka kwatanta ma. To duk abin da za ka yi ka faranta rai ta hanyar yin surprise wa mutum, ka sa ya ji daɗi, ka yi shi saboda hasken wannan aya. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki zai yi surprise ma wani daga cikin bayin Allah, mutumin da ya fi kowa laifi a duniya, mutumin da Allah ya sa shi a cikin wuta saboda ya yi laifi, ya saba wa Allah, Allah kuma bai ga daman ya yafe masa laifin ba saboda laifin ya yi yawa. Allah Maɗaukakin sarki zai sa mutane na gari su yi ceto, shi ba a gan shi ba, ba a cece shi ba, Allah bai ba da sunansa ba. Zai sa mala'iku su yi ceto, Allah bai sa ya shiga ciki ba. Zai sa annabawa su yi ceto, Allah bai ba shi ba. A zo tattarawa zuwa wuta sai a kai shi, yana cikin wuta yana ƙonewa yana babbaka. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin aljanna, zai ji kururuwan waɗansu, sai ya ce Jibrilu ya tashi ya raka shi, zai je ya ceto su, al'ummansa ne. Sai zai duba sai ya gansu waɗanda suka riƙa yin sallah, zai rinka ganin su da alaman gurbin wurin alwalansu ba zai taɓa cin wuta ba, amma sun yi wasu laifuffukan, ga alwala ga tsiya. To sai ta ciro su, ya ta ciro su, sallallahu alaihi wasallam, ai ta ciro su, ai ta kai su aljanna. A gama da waɗannan sai zama sai waɗanda suke sallah. Duk inda mutum yake sallah ba zai taɓa ƙonewa ba a cikin wuta. Sai a rinka gani da hasken goshin, suna ta ihu. Manzon Allah sai salama ya gansu ya roƙi Allah, sai a ce an baka ka ciro su. Sai a ta ciro su, sai sun ƙare kaf. Amma akwai waɗansu an danne su a ciki, babu goshin sallar, babu komi, suna ta ƙonewa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wa Ubangiji, na gama, ka gama ɗauko mutanenka, na gama ɗaukowa. Sai ya koma. Waɗannan kuma suna ciki ashe sun yi ta ihu ba a ji su ba, kuma Allah bai yarda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gansu ba. To sai Allah ya ce mutane na gari sun yi cetonsu, mala'iku sun yi cetonsu, annabawa sun yi cetonsu, bakiyat shafa'atu arhamir rahimin, saura ceto na ni da kaina. Waɗannan suna can ciki, kafirai sun fara musu gwaliyo, suna ce kun ce ku ne ‘yan kaza, ku ne ‘yan kaza, gashi ya zo ya gama ceton ma ba ɗauke ku ba, ga munan tare da ku. Sai su yi ta kuka, sai Allah ya ce ni na ji ku ai. Sai Allah ya sa a ciro su daga cikin wuta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutumin da za a ciro na ƙarshe ya zama gawayi, ba komi a jikinsa, ba goshi ba, ko ina ne ya gama ƙonewa. Sai a fito da shi, sai a tsoma shi a cikin ruwa, ana ce masa ma'ul haya, ruwan rayuwa. Wannan ruwa sai duk jikinsa ya tsiro, ya yi toho, sai ya dawo fresh, sai ya miƙe ya tsaya. Sai Allah ya ce masa kai, ya ce na'am. Allah ya ce masa je ka aljanna. In je aljanna, ya ce aljanna, ce je ka aljanna. Sai ya je ya shiga aljanna, fa yukhayyalu ilaihi annaha mal'a, sai ga aljanna ta cika, ta cika makil, ba wuri gaba ɗaya. Dai shiga gidan wani ne, wa zai da shiga gidansa? Ko ina ya cika. Sai dawo ya ce wa Allah ai ta cika. Sai Allah ce a ka koma za ka samu wuri. Ya koma gama dubawa ya gaba wuri, ko boys quarter babu.
Ya dawo ya ce wa Allah babu, har sai ya yi sau uku. Sai Allah ya ce mishi, kana so ka samu in baka ɗan kwatankwacin irin abin da nake bawa wanda ya fi kowa mulki da ƙasaita da jin daɗi a duniya? Ya ce, cap, ina so. Sai Allah ya ce, to an baka irin hakan sau 10. Wannan bawan Allah sai ya ce wa Ubangiji, ya Allah, ni kuma yau kake mun ba'a, kuma kai ne Ubangijin halittu? Shi Allah ya ce, ba ba'a nake maka ba, je ka shiga. Laka mithluhu wa ashratu amsalihi ma'ahu. Kana da daidai abinda wanda ya fi kowa jin daɗi a duniya yake da shi, kuma na ninka maka hakan sau 10. Abinda kake tsammani wanda ya fi kowa jin daɗi a duniya yake da shi, an baka shi, an ninka maka shi 1000%. 100% shine ƙari ɗaya ko? 200% sau biyu, to an ninka maka shi 1000%, je ka shiga. Sai je shiga. Yana shiga sai Allah ce, sai a tare shi ya tambaye shi, ka taɓa shan wahala? Ya ce, wallahi ban san me wahala ba. Wannan shine surprise kenan. Haka Allah maɗaukakin sarki zai wa wasu daga cikin bayinsa. Idan rahamar Allah ta zo, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi sai kafiri ma yayi tsammani zai samu. Idan kuma ka je ta ɓangaren azabar Allah, sai mumini ma yayi tsammani ba zai samu ba. To haka ne Allah yake. Wannan shine ma'anan Allahu nazzala ahsanal hadithi kitaban mutashabihan mathani. Ma'anan mathani shine yau ya kai ka ta nan, gobe kuma ya kai ka ta nan, yau ya sa ka ji daɗi can kuma ya baka wahala, nan ya matse ka can kuma ya sake. Wannan shine Alqur'ani kenan. Ana maimaita karatunsa amma ba iri ɗaya kake ji ba. Jiya dukan ku kowa ya ɓata rai, yana jin ana ce bashiril munafiqina, yana ji ana cewa uiddat lil kafirina, kowa yayi jugum, yau kuma kowa yana murmushi. Wannan shine Alqur'ani. An fahimta? To yana da kyau mutum ya koyi yanda wato akan al'amari mai kyau zaka iya wa mutum surprise, musamman idan mutum ya yi wani abun alheri, to ka yi masa wani abu na alheri da zaka sa shi ya ji daɗi. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama yake yi. Ku tuna da yanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi wa wani da ake ce masa Thumama ibnu Usal. Ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama barna da ta'addanci, ya kashe masa mutane, ya yi kafirci mai tsanani. Aka kamo shi, ya san za a yanke masa hukuncin kisa kuma za a kashe shi, saboda shi ba mutum ya kashe ba, sahabi ya kashe. Sahabin kuma ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba. Wannan abun ya fusata Annabi sallallahu alaihi wasallama. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallama bayan kwana 3 an ɗaure shi, ya ce, me kake tsammani? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, je kana yafe maka. Kaga surprise kenan. Je kana yafe maka. Ka yafe mu? Ya ce, ƙwarai na yafe maka. Haka mutumin ne ya fita yana waiwaye, yana gani kamar da wasa ne, har ya fita a gari ya daina ganin kowa, ba wanda ya bi shi, ba wanda ya masa komi, da gaske ne. Akwai surprise ɗin da ya wuce wannan? Sai dawo ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. Fa'ida ta uku shine kamar yadda Allah ya gaya mana cewa wuta tana da nau'uka daban-daban na azaba. Ai mun karanta a baya ko? Banda azabar wuta mai zafi, akwai azabar tsananin sanyi, akwai azabar duka da guduma, walahum maqami'u min hadid, ana kwankwasa kan mutum da guduma. Akwai azaba ta a riƙa sa menene abin nan, kugiya yana kama fatar mutum yana ja. Akwai azaba ta kwankwaɗan ruwan zafi. Akwai azaba ta a kawo narkakken dalma ana kwara mutum akai, yusabbu min fawqi ru'usihim. Akwai azaba ta tsirewa, ana giciye mutum. Akwai azaba ta saka a sel, wa idza ulqu minha makanan dayyiqan muqarranin, kala kala. To haka a nan aljanna ma sai aka ce kala kala, saboda in ana caccanza abu To ya fi ba da kala. Idan mummuna ne ana maka iri ɗaya, jikinka zai saba. To sai ka ɗan fara jin ka saba da wannan, sai a koma wani iri. To haka shi ma wannan a cikin aljanna, ɗabi'a ta ɗan adam shine kamar yadda jikinsa yake sabo da abu marar daɗi har ya ji kamar ya saba. Yanzu wanda yake prison yau aka sa shi, zuwa ya kwana 5, sati ɗaya, wata ɗaya, zai daidai da wanda ya shekara 10 a ciki? Mutu wani kun ji labarin wanda aka sa shi a prison ya yi shekara da shekaru, sai aka an masa ɗaurin rai da rai, da aka fito da shi ya ga waje bai masa ba, ya koma ce shi a rufe shi, shi ya ji waje ba daɗi, saboda jikinsa ya saba. Shi ba zai iya rayuwa a nan ba, ba aboki, duk abokan suna can. To shi yasa a wuta ba iri ɗaya ake yi ba. To a aljanna ma ɗan adam idan abin daɗi ya daɗe yana yi, sai ya ji kamar ya gimse shi, sai ya ji ya gaji da shi, yana son canji. To shi yasa duk abin da yake cikin aljanna, wa utu bihi mutashabiha, sai a rinka zuwa maka da mai kama da wancan, gobe sai a canza, in an jima sai a canza, sai mutum ya ce hadha alladhi ruziqna min qabl, shine wanda ɗazu aka ba mu ai, sai ya taba sai ya ji ba irin na daɗin ba ne, daban ne. To wannan canjin yana da matuƙar muhimmanci akan kowane abu na rayuwa. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce a cikin aljanna fa ba wai kawai kayan da kake sawa ne za a canza ba, ba abincin da kake ci za a canza ba, abin shanka za a canza ba, kai ma kanka ba ana canza ka, kai ma kanka. Haka manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin aljanna akwai wata kasuwa da ake ci kowace ranar Juma'a. Maza za su tafi sai su bar mata a gida, su mata suna biki a gida, maza kuma sai su je kasuwa. Ka san maza sun saba hidimomin su aje a yi a waje, mata sun fi son nasu yi indoor. To maza suna can outdoor a ƙarƙashin wata bishiya da ake ce mata tuba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mahayi mai gudu akan abin hawa zai yi gudun tafiyar shekara 500 bai gama faɗin inuwar wannan bishiya ta duba ba. To nan ne meeting point na aljanna. Yan aljanna za zo a haɗu a nan. To yan aka wuni, aka hole, aka yi tatul, to an rabu, kowa zai koma gida. To ashe kafin mutum ya dawo a hanya sai a canza masa kala. Ita ma matar bayan sun gama sun watse, an bar maka taka a gida, sai a canza mata kala. Kana dawowa sai ka ce a'a, ya na ga kin canza? Ita ma ta ce af, kai ma ka canza. Shine da naje Maiduguri nake tsokanan Kanurai, na ce musu kullum kuna ganin Fulani irin mu kuna sha'awar yaya da kuma Fulani ne. To idan kana so ka zama Fulatani, in Allah ya da aljanna zaka iya, sai ka shiga cikin aljanna. In ka ji sha'awar Fulani sai ga an canja ka yi kama da Bafulatani. Amma Bafulatani ba zai so ya kama da Kanuri ba. Yanzu duk yadda kake son matarka, Bahaushiya ce ko, to ba za ta taba zama ta yi maka kama da Indiya ba. Wallahi har ka mutu ba za ta canza ta koma Indiya. Sai dai ka hakura, sai dai ka ga Indiya a TV. To amma matarka idan kai kana sha'awar ta zama kalar Indiya, to kafin ka dawo sai ka ga ta koma Indiya, amma ita ce. Kai, wani ya ce ina son Indiyan nan. Duk abin da kake so haka za ta zama. Ita ma tana sha'awar iri kaza ko, to sai ka zama irinsa. Kana zuwa kai gafarta malam, wani labarin fa sai ka je ka gani. Duk yana cikin wa utu bihi mutashabiha, yana kama da shi amma ba shi ba ne. Fa'ida ta gaba, ya kamata matan duniya su yi koyi da yadda tsarin aljanna yake. Kar ki zama iri ɗaya kullum, tunda ba za ki iya canza kala ba, amma ai za ki iya canja ɗaurin zani, za ki iya canja ɗaura kallabi, za ki iya canja tsarin yanayin ɗakinki, za ki iya canja tsarin abincinki, za ki iya canza halinki da ɗabi'unki. To kar ku zama iri ɗaya mata, wa utu bihi mutashabiha. Ku zama kuna da kawo canji da yin abin da zai sa miji ba zai ji ya gaji da ke a lokaci guda ba. To amma fa kai ma mijin haka ne, wa utu bihi mutashabiha. Kullum a gidanka ana miya iri ɗaya, a'a, wa utu bihi mutashabiha. Kai ma ka rinka kawo abin da zai sa a ji marmari. Idan Allah ya sa ka dan samu, to ka kawo wani abu da zaka canza kala.
Matarka ka saya mata zane iri kaza, ita ma tana sha'awar leshi, tana sha'awar atamfa, tana sha'awar shadda, tana sha'awar wacece. Kai ma ka rinka canza mata, saboda idan kai baka canza ba, ita ba za ta iya canzawa ba. Kuma duk abincin da kake so a canza, kai za ka yi supplying. Duk abin da kake so ka ga yayi kyau, kai za ka yi. Don haka da maza da mata duka ku yi koyi da aljanna, wa utu bihi mutashabiha. Fa'ida ta gaba ita ce, wato da aka ce 'yan aljanna walahum fiha azwajun mutahhara, sai aka ce mutahharatun fil khuluqi wal khalq. Su tsarkaka ne wajen ɗabi'a kuma tsarkaka ne wajen halitta. Wani tsarkin ne yafi muhimmanci a wurin mutum, tsarkin ɗabi'a ko tsarkin halitta? Tsarkin hali ko kuma tsarkin gangan jiki? Wane ne yafi muhimmanci? Tsarkin hali shi yafi muhimmanci. Abin da ya sa matan aljanna suka yi fice shine abin da Allah ya faɗa na halinsu. Wannan aji da matsayin da suke da shin, kai ka san macen da ba a halicce ta fa da ɗigon maniyi irin ka ba. Sannan ita tana da tsarkin da kai ka taɓa zama a duniya, ka taɓa cin ƙazanta, amma ita bata san menene ƙazanta ba. Amma idan ka je za ta ƙasƙantar da kai gabanka, ta zama sai ka juya ta yadda ka ga dama, ta yi maka biyayya, cikakkiyar biyayya, kuma ba za ta taɓa gaya maka mummuna ba, ballantana ta aikata maka mummuna. To da matar aljanna da matar duniya, wacce ce wadda idan matsayinta ya kai yadda za ta yi gadara wa mijinta ta kai ta iya yi? Ita ce matar aljanna. Amma Allah ce mutahhara, tana da tsarki wajen ɗabi'a. Don haka ya ke mace a nan duniya, ki zama mai tsarkin ɗabi'a sama da tsarkinki na halitta. Duk yadda kike da wannan tsarki na halitta da kyan halitta da sauransu, ba ado ba ne idan ba kya da tsarkin ɗabi'a. In kin tuna da yadda aka halicce ki, falyanzuril insanu mimma khuliq. In kin tuna da abin da kike yi a ɓoye idan kin kulle banɗaki, kin tabbatar da cewa baki da abin da zaki girman kai. Ga wadda bata taba haka ba kuma ba za ta taba yi ba, kuma ke an halice ki min ma'in dafik, ita kuma khuliqat hurul aini min az-za'faran. Ita fa ba da maniyi aka halice ta ba, da sinadarin za'faran aka halice ta. Shi yasa jikinsu kamar kwalaba ne in ka gani, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce matar aljanna za ta yi ado, ta sa maka kaya guda 70, ba underwears ba fa, kayan guda 70. Amma wallahi daga kan na 70 ɗin kana kallon na 69, 68, 67, har zuwa na uku, na huɗu, na biyu, na ɗaya, kana ganin su duka, kuma har kana ganin fatarta, har kana ganin kai. Wani a baya ce malam ya shagala, an zo magana aljanna ba zan shagala ba. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za ta sa kaya 70, amma kowanne kana ganin sa set 70 fa. Duk wanda ta sa set ɗaya sai ta ɗoro ne akai, ta gama rufe ɗayan. Amma matan aljanna duk set ɗin kana ganin su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yura mukhu saqiha min wara'il lahm, daga tsokarta kuma kana hango har cikin bargonta. Kai malam, ka taɓa ganin glass irin wannan? Kuma wallahi idan ka gama cin kwalliya, in kana so kai kwalliya sai ka ce juya, in ka dubi bayanta shine madubinka. Kai ka ɗauka wasa ne. Ka kwashi wanka, ta ce ka yi kyau, ka ce Allah, sai ce duba, sai ta juya. In ka dube ta kawai sai ka ganka ka fito full body. Walahum fiha azwajun mutahhara. To duk wannan halittar amma take kaskantar da kanta gaban miji. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kina duniya kika yi tsiwa wa mijinki ransa ya ɓaci, sai matarsa ta cikin aljanna ta rinka ce kai conki, kai conki mara albarka, Kwanan nan zai rabu da ke ya zo nan ya ga yadda ake kula da miji. Ke ɗin banza. Amma ba sa ji. Fa'ida ta gaba ita ce cewa da aka yi hum wahum fiha khalidun, ka ji cewa zaka dawwama, wannan kaɗai na cikin abin da ya fi komi daɗi a aljanna. A ce ga daɗin ga kuma sai ka tuna ba za a daina ba, ba za a fasa ba, ba za a fita ba, la yabghuna anha hiwala, kuma baka bukatan a maka transfer, nan ɗin ya ishe ka. Haka za a dawwama a ciki har abada. A ce maka khalidina fiha abadan fa, har abada. Daga ku sai Ubangiji, kun zama makwabtansa, kuna ƙasa, shi kuma yana saman al'arshi, ku kuma kuna ƙarƙashin al'arshin a cikin aljanna. Da ku da Ubangiji kun zama sai dai Allah ya muku sallama ku amsa. Yadda Allah baya da ƙarshe, kuma kun zama bakwa da ƙarshe, shikenan daga ku sai Ubangijinku. Akwai abin da ya fi wannan daɗi? Wa hum fiha khalidun. Fa'ida ta gaba ita ce duk abin nan da kaje an faɗa fa sai da imani. Wa bashirin ladina amanu. Jama'a, mu kyautata imani. Awwalu ma yajibu alal mukallafi tasihu imani. Duk wanda kai yake son wannan ya gyara imani don Allah. Ka binciki imaninka. An tu'mina billah wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Bayan an samu imani, wa amilus salihat, ayi aiki. A'a, a taqwa ha huna, ai ina jin tsoron ai a zuciya. A wa amilus salihat, ka hada da aiki kawai. Wa qul i'malu fa sayara Allahu amalakum. Ku yi aiki, Allah ya ga aikin ku. Kar a cika da zaƙin baki, kar a cika da aiki, Allah yake so a gani. Fa'ida ta kusa da ƙarshe ita ce yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ƙawata aljannan nan. Sai Allah ya nuna aljannan bata gama ƙawa ba sai da ya ce walahum fiha azwajun mutahhara. Idan aljanna da bata da tawaya amma bata cika ba sai da mata. Idan aljanna da ba gajiya amma bata cika ba sai da mata. Idan aljanna da baka buƙata a yi girki amma bata cika ba sai da mata. Idan aljanna da bata buƙatar wanke-wanke da shara da goge-goge bata cika ba sai da mata. To ya kuma ga duniya da kake buƙatar girki, kake buƙatar goge-goge da shafe-shafe? Ina kuma ga duniya da in ka gaji kana buƙatar inda zaka huta? Ina kuma ga duniya da yawancin ayyukan ba za ka iya kai kaɗai ba sai an taya ka? Ina ga duniya da ake buƙatar haihuwa? Ina ga duniya da za ka iya zama ka ji kana jin loneliness, kana buƙatar wani a tare da kai? Ina ga duniya da za ka ji zafin kai, ka ji kamar kiranka ake kuma ba wanda ya kira ka saboda tsaban gauranci. Wallahi idan aljanna bata cika ba sai da aure. Wallahi matasa, ku yi aure. Kar ka mutu a gwauro, ka je lahira kawai ka ga hurul ain. A'a, ka dan samu working experience kaɗan a nan, da yadda in ka je ba za ka yi ƙauyanci ba. Matasa, ku yi aure. Sako ya isa. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Kuskure, Allah ya gafarta mana.
الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات.
Na'am.
أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار.
Na'am.
كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها.
Na'am.
ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.